الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Yau 4 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da 21 ga watan biyu, shekara ta 2026 ta miladiya. Yau za mu yi majalisi na huɗu a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Akwai tambaya ɗaya da aka turo, za mu amsa ta kafin mu tashi. A yau za mu tashi aya ta 41. Na'am. Wannan tambayar ya ce, da Allah a yi wa malam tambaya, idan mace na da ciki kuma aka yi saki ta koma gidan iyayenta, to kafin a yi sakin ya biya mata umra da yardar mijin za ta je tare da 'yan uwanta da iyaye, to za ta iya zuwa umra? Za ta iya zuwa umra, amma sai da izinin mijin, tunda yayin da take da ciki bata haihu ba, tana cikin idda, kuma idda akwai haƙƙin mijin a ciki. Idan ciki ne, ko da ciki ne, ko da wato idda ce wadda take ta saki ba'ini wanda babu kome, akwai haƙƙinsa a cikin cikin. Saboda haka sai da izininsa za ta yi tafiya, tunda tafiya ce wadda ta wuce masafatul qasr, wadda tafiyar da ake yin ƙasaru. Saboda haka sai ta nemi izinin mijin, in ya bata izini sai ta tafi tare da ƴan uwanta. Wallahu ta'ala a'lam. Wacce ce ta biyu? Na'am, bismillah arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق، فمن اهتدى فلنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنت عليهم بوكيل. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها، فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أم اتخذوا من دون الله شفعاء؟ قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. قل لله الشفاعة جميعا، له ملك السماوات والأرض، ثم إليه ترجعون.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce, inna anzalna alaykal kitaba lin-nasi bil haqq. Mu mun saukar maka da alqur'ani ga mutane bil haqqi, da gaskiya. Faman ihtada fali nafsi. To dan haka wanda duk ya shirya dan kansa. Wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha. Wanda ya bata to yana bata ne akan kansa. Wa ma anta alaihim biwakil. Kai kuwa ba wakili ne akan su ba, wato makiyayi, ballantana ka tilasta su akan bin shari'a. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya saukar masa da littafi da gaskiya domin ya kwantar masa da hankali akan wato a dogewar mutanensa, dogewar kafirai akan kafircinsu, tunda sun doge akan kafirci duk da bayanin hujjoji da aka yi.
Amma tare da bayanin hujjoji tun daga inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fasalakahu yanabi'a. Wannan duk jerin wato hujjoji ne har ya zuwa ga inda yake cewa daraballahu mathalan rajulan fihi shuraka mutashakisuna wa rajulan salaman li rajul. Duk waɗannan hujjoji ne da ayoyi da waɗanda suke da rabo, wato in suka yi tunani za su gaskata su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma suka dage suka doge akan kafircinsu har sai da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su qul ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amil. Ya ku mutane na, ku ci gaba da aiki akan halinku, ni ma ina kan aiki akan halina. To kaga wannan ya nuna sun riga sun dage sun kafe akan rashin imani da rashin gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa masa damuwa akan sha'aninsu ta hanyar tunatar da shi irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa da kuma tunatar da shi cewar duk da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa nauyi ta hanyar aiko da Alƙur'ani zuwa gare shi, amma Allah bai ɗora masa tsayuwa a kansu kan cewa dole sai sun yadda ba. Idan ya isar, wanda isarwa ita ce tabbas abin da ya yi, to wannan ya sauke nauyin da yake kansa. Idan kuka lura nan Allah ta'ala ya ce inna anzalna alaikal kitaba, mun saukar da littafi a kanka. A farkon surar kuma inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahu din. Mun saukar da littafi zuwa gare ka da gaskiya. Can aka ce anzalna ilaika, nan kuma aka ce anzalna alaika. To akwai bambanci tsakanin waɗannan ko babu bambanci? Waɗansu malamai sun ce babu bambanci, duk dai bayani ne cewa Allah ya saukar da Alƙur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma waɗansu malamai kuma sun bayyana bambanci tsakanin, musamman sun zo a cikin sura ɗaya inda Allah ya ce anzalna ilaikal kitaba, kamar yadda ya ce a farkon sura, wato mun saukar da littafi zuwa gare ka, domin ila tana nuni na tikewa, wato mun saukar da shi zuwa gare ka. Saboda haka bayanin ni'imar Allah ne a gare shi cewa Allah ya saukar da littafin nan ba tare da wani yankewa ba ya zuwa gare shi, sai da ya tike zuwa gare shi, cewa ya karɓe shi, Allah ya sadar da shi zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin wannan akwai wato kambama sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai Allah ya biyar da ayar da ya ce fa'budillaha mukhlishan lahu din. Dan haka ka bauta ma Allah kana mai tsarkake bauta a gare shi. Ai wato sanadiyar wannan ɗaukaka da Allah ya baka na saukar da littafi har ya zuwa gare ka, to kai kuma ka bauta ma Allah kana mai tsarkake bauta a gare shi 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 kaɗai. Saboda haka tunatar da shi ni'imar Allah ce zuwa gare shi. Amma yayin da ya ce inna anzalna alaika, mun saukar da littafi a kanka, wannan dan ya tunatar da shi taklifi ne, cewa mun saukar maka da littafi, mun kallafa maka nauyi akan isar da wannan littafi. Saboda haka nan wato maƙami ne na tunatar da shi wajibin da Allah ya ɗora masa, domin ita ala tana zuwa ne akan ɗora nauyi, akan kallafawa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu, an wajabta azumi akan ku. Yace kutiba alaikumul qitalu, an wajabta yin yaƙi akan ku. Duk wani abu ne wanda yake mai nauyi. To shi yasa nema nan da yake makami ne na bayyana cewa haƙƙin tabligi, isar da saƙo, yana kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce inna anzalna alaikal kitab, kamar yadda Allah ya ce inna sanulqi alaika qawlan thaqila, za mu jeho a kanka magana wadda take mai nauyi. Kuma ya ce wa ma anzalna alaikal kitaba illa litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, ba mu aiko da littafi a kanka ba sai dan ka bayyana wa mutane abin da aka wajabta musu.
Amma yayin da ya zamanto wajen bayyana matsayin sa ne da ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa, sai a amfani da harafin ila, kamar yadda Allah ta'ala ya ce lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi. Sai dai Allah yana shaida da abin da ya saukar izuwa gare ka. Wato Allah yana shaida a gare shi saboda wannan ni'ima da ya masa. Nan wajen ba makami ne na a tunatar da shi cewa an ɗora masa isarwa ba, a'a, a sanar da shi cewa an naɗa shi wannan babban matsayi na kan cewa aka saukar masa da littafi, kuma Allah yana shaida akan haka. To haka zalika ma in kuka kula dangane da muminai a cikin Suratul Baqara, Allah ya ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim. Amma a cikin Suratu Ali Imran sai ya ce qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim. A can Suratul Baqara, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma muminai cewar wato Allah ya zaɓe su, ya sanya su sun yi imani da abin da aka saukar har ya zuwa gare su, aka fifita su da wannan wahayin, da kuma aka sa su suka yi imani da abin da Annabi Ibrahim ya zo da shi. Shi da aka yi amfani da ila, tunda a nan wajen ai bigiran da suke cewa ne wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu, suka ce ku zamanto wato Yahudawa ko Nasara sai ku shirya. To sai Allah ya bayyana ni'imar da ya yi ma muminai, shi yasa sai aka ce ku ce mun yi imani da abin da aka saukar ya zo har zuwa gare mu, wato ya zaɓe mu, ya sadar da wahayi har zuwa gare mu. Amma can wajen taklifi ne na kan cewar an kallafa mana addini wanda yake shine addinin annabawa, sai Allah ya ce qul amanna billahi wa ma unzila alaina, da abin da wato mun yi imani da Allah da abin da aka saukar a kanmu, aka ɗora mana yinsa, shine na addini na musulunci. Sai aka biyar da ayar da cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minh. Wallahu ta'ala a'lam da wannan tafsilin. Haka waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka yi ishara zuwa gare shi. An faɗi, an ambaci Alƙur'ani da alkitab, wato littafin, mun saukar da littafin zuwa gare ka. Wannan akwai girmama sha'anin Alƙur'ani, domin kamar wato shine kaɗai littafin Allah, domin dukkan littattafan Allah Alƙur'ani ya tattara su. Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Yana gaskata duk littattafan Allah kuma yana hukunci a kansu. To sai Allah ya ce mun saukar da littafi a kanka ga mutane, ai domin amfanin mutane, domin ya zamanto shiriya ga mutane, domin ya zamanto bayanin gaskiya daga ɓata. Wato wannan a tunatar da mutane ne ni'imar da Allah ya yi na saukar da Alƙur'ani. Wato kamar yadda Allah yake saukar da ruwa don ya rayar da halitta wanda mutane za su samu abin da za su ci, to haka Allah yake saukar da ayoyi don ya zamanto rayuwa ga rayukansu domin su shirya. Domin cikar rahamar Allah shine ya zaɓa, shine saukar da littattafai domin shiryar mutane. Kar Allah ya bar mutane a cikin duhu, kar Allah ya bar mutane da shaiɗanu, kada Allah ya bar mutane da soyace-soyacen zuciyarsu. Saboda haka sai ya musu gata, ya musu tagomaci, ya saukar da littafi domin amfaninsu. Amfanin Alƙur'ani ya shiryar da su, ya hukunci a tsakaninsu, ya zamanto littafin tsarin rayuwa a gare su. Ba kuma kawai littafin tsarin rayuwa ba, ya zamanto littafin ibada wanda za su rinƙa karatunsa, suna samun kusanci ya zuwa ga Allah da shi, suna samun tsani ya zuwa ga samun karɓar addu'arsu, su zamanto suna karanta shi kamar yadda ahlul kitab suke karanta littafinsu. To haka nan Allah ya saukar da Alƙur'ani domin amfanin mutane. Wannan duk yana daga cikin wato alheri da ke cikin saukar da Alƙur'ani. Kuma Allah ya ce bil haqqi, shi littafin Allah ya saukar da shi da gaskiya, wato a cikinsa gaskiya ce tsagwaranta. Labaran gaskiya ne, umarce-umarce da hane-hanen da suka zo hikima ne, daidai ne. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, kalmomin Ubangijinka sun cika a gaskiya da kuma a adalci, wato gaskiya wajen labari da adalci wajen hukunci. Saboda haka saukar Alƙur'ani ya sauka ne ƙunshe da gaskiya, babu ƙarya a cikinsa, babu kuskure a cikinsa, babu son zuciyar wani a cikinsa.
Ita ce gaskiya tsagwaranta. Ma'ana ta biyu na bil haqqi, mun saukan maka da shi da gaskiya, wato saukar ta gaske ce cewa Allah ne ya saukar da shi a gare ka. Saboda haka babu shakka a cikin, karkai shakka a cikin zuciyarka ya Rasulullah. Mai shakka ma kada ya shakka, dan da gaskiya Allah ya saukar da shi, cewa haqiqatan nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Wato ruhi amintacce ne ya saukar da shi akan zuciyarka domin ka zamanto cikin masu gargaɗi. Saboda haka a cikin wannan akwai tathbiti, tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abin da ya zo masa tabbas da gaskiya ne. Kuma wannan akwai buƙatarsa saboda irin abubuwan da ake ta jifan Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, a ce mawaƙi ne, a ce wannan wani waƙa ce ta aljanu ne, yana gane-gane ne, gane-gane yake yi ake sawwala masa. Saboda haka duk irin waɗannan haka ake zubo masa waɗannan maganganu ba dare ba rana. Saboda haka Allah yake tathbitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abin da Allah maɗaukakin ya sarki ya saukan maka da shi da gaskiya ne, kamar yadda ya faɗa ne a ayar da muka ambata ta suratul nisa, lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi'ilmihi wal mala'ikatu yashhadu. Amma Allah yana shaida da cewa abin da ya saukar zuwa gare ka, wato ya saukar da shi. Allah yana shaida da abin da ya saukar ya zuwa gare ka, anzalahu bi ilmihi, ya saukar maka wannan ne da iliminsa, wato da sanin Allah, da umarnin Allah. Wal mala'ikatu yashhadun, mala'iku ma suna shaida. To wannan duk tathbiti ne, kuma yana daga cikin kambama sha'anin Alqur'ani da mumini mai karatun Alqur'ani in ya karanta wannan sai ya ji bishara a cikin zuciyarsa, ya ji gwaɓin magana, ya ji izza ta Alqur'ani a cikin zuciyarsa. Sannan Allah ta'ala ya ce faman ihtada, dan haka wato a bisa wannan haƙiƙa to duk wanda ya shirya dan kansa, wato shiryarsa domin amfanin kansa ne. Kai ba za ka, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai tilasta ma kowa ya shirya ba. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya riga ya gama bayanin hujja, wanda ya so ya bi, wanda kuma ya ɓata to zai ɓata ne a ƙashin kansa, shine sakamakon kansa, faɗansa zai ɓatansa zai zo ya zuwa gare shi. Sannan aka ce wa ma anta alaihim biwakil, kai ba wakili ba ne a kansu. Wannan Allah ne yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai ya ce masa faman ihtada fali nafsi, wanda ya shirya dan kansa. Amma yayin da Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, sai ya zo da faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi, domin shi zai gaya musu, wanda duk ya shirya to shiryarsa domin amfanin kansa ne. Sai aka ƙara fa inna ma yahtadi li nafsihi a cikin ƙarshen suratu Yunus da ƙarshen suratul Naml. Yace qul ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa inna ma yadhillu 'alayha wa ma ana 'alaykum biwakil. Nan kuma ya ce wa ma anta alaihim biwakil, yake shine yake Allah ne yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma can cewa akai Annabi ya gaya musu sallallahu alaihi wasallam cewa gaskiya ta, ya ku mutane, gaskiya ta zo muku daga Ubangijinku. Wanda duk ya shirya to shiryarsa domin kansa ce, wanda kuma ya bata ya bata ne akan kansa. Ni ba wakili ba ne akan ku. Kuma ya ce innama umirtu an a'budu rabb hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atluwa alquran faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla faqul innama ana min almunzirin. Yace an umarce ni in karanta muku wannan Alqur'ani, wanda duk ya shirya yana shirya ne domin amfanin kansa, wanda kuma ya bata to ka ce ni ina daga cikin masu gargaɗi. Shikenan, wato bazan zamanto ni ne dalilin batansa ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama ya ce kar wani daga cikin ku ya zo yana ɗauke da raƙumi, yana kururuwa, yana kirana, yana kirana, yana cewa ya Rasulullah, ya Rasulullah.
Subhanallah.
Sai in ce Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qad ballaghtuka, na isar maka, na riga na isar maka. Bayan ya gama wannan hudubar ya ce Allahumma hal ballaght, Allah na isar.
Wato ya tabbatar da cewa ya isar da saƙo. To wanda duk ya ɓata, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya ce masa ka ce ni ina cikin masu gargaɗi. To wannan shine ainihin adalci wanda yake nuna ma ɗan adam kai ne za a yi mai hisabi kai kai kaɗai. Kuma hankalin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka ba ya baka bane kawai haka kawai, ya baka ne don kai amfani da shi ka don kai amfani da shi ka shiryu, domin amfanin shiryar gare ka ne. Kar ka ɓata, domin cutar ɓatar akan ka zai koma. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wakili bane akan kowa. Kuma a cikin faɗin da Allah ta'ala ya ce linnasi, ga mutane, akwai ishara ga cewa risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai gamewa ce ga dukkan mutane ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba face ga baki ɗaya ga mutane, kana mai faranta rai, kana mai gargaɗi. Kuma ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard. Ka ce ya ku mutane, ni manzon Allah ne ya zuwa gare ku dukkaninku. To nan ma cewar wato Alqur'ani Allah ya saukar da shi ga mutane, ba ga Larabawa ba, ba ga 'yan ƙarni na 14 da suka wuce ba, ga mutane. Duk wannan ya haɗa mutane tun daga farkonsu har ƙarshensu, tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har Allah ya naɗe ƙasa. To sannan Allah ta'ala ya bayyana wato izzarsa da abin da yake ɓanta da shi saɓanin waɗanda ake bauta ma ba Allah ba. Yace Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah yana karɓar rayuka yayin mutuwarsu. Wallati lam tamut fi manamiha, da kuma ran da bata mutu ba, ita ma yana karɓar ran nata fi manamiha, a cikin baccinta. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, sai ya riƙe waɗanda ya ƙaddara mutuwa a kansu, rayukan da Allah ya ƙaddara mutuwa a kansu, wa yursilu al-ukhra, ya saki sauran, ila ajalin musamma, har ya zuwa ga ajali abin ambato. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A cikin wannan akwai ayoyi ga mutane waɗanda suke yin tunani, wato suke amfani da ƙwaƙwalwarsu, suke amfani, suke zurfafa tunani, suke amfani da hankulansu domin su gano gaskiya su bi ta, su gano kuma ayoyin Allah. Nan sifa ce wadda take ba wanda zai yi inkari kan cewar Allah shine yake ɗaukan rayuka yayin mutuwarsu. To kuma Allah Maɗaukakin sarki yana ɗaukan rayuka ne da wasiɗar mala'iku, kamar yadda Allah ta'ala ya ce qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Ce ne mala'ikan mutuwa da aka wakilta shi a kanku shine yake ɗaukan rayukanku, shine yake karɓar rayukan. Hatta idza jaa ahaduhumul maut tawaffathu rusuluna, har sai idan mutuwa ta zo ma ɗayansu, sai manzanninmu, jakadunmu, mala'iku kenan, sai su ɗauki rayukansu. Wato dukkan rai da ya mutu Allah ne yake karɓansa. To shine Allah yana karɓan rayuka yayin mutuwarsu. Shi yasa ba wanda ya isa ya hana mutuwa. Falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Kaga in aka zo mutuwa haka zaka tsaya kana kallo, haka nan zaka ga ran ya fita. Duk wanda ya ga fitar rai zai ga ikon Allah, ba abin da zaka iya yi. Wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq wal taffati as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq. Aka ce ina mai tawaida, ku kirawo su, ku kirawo su, ina likita, a zo a yi resuscitation. Wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq. Shi ko duk suna wannan, shi a cikin wannan halin shi ya san tafiya ce. A cikin wannan da ake ta kira a zo, kar ku ɓata lokacinku, tafiya ce. Wal taffati saqu bisaq, maƙyangyama ta haɗe da maƙyangyama suka miƙe kafa yadda take yayin da mutum ya zo mutuwa, saboda babu rai a can ƙarshen kafa. Ila rabbika yawma idhinil masaq. To zuwa ga ubangijinka ne makora take wannan rana. Tafiya za ka yi, ba mai hana ka.
Shine Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, lokacin mutuwar idan ajalin ya zo. To kamar yadda Allah yake ɗauke rai lokacin mutuwa, to haka ma yake ɗauke rai lokacin bacci. Saboda haka bacci ƙanin mutuwa ne, bacci yana kama da mutuwa. Shi yasa a cikin bacci ran yake tafiya a cikin malakut, a cikin halittar Allah, kamar yadda in mutum ya mutu ransa yake tafiya. Kuma shi yasa ba kamar yadda kafirai suke faɗa ba dangane da abin da rai yake gani a cikin bacci, kamar yadda Sigmund Freud yake cewa shi mafarki ba wani abu ba ne illa abubuwa waɗanda suke a can bayan ƙwaƙwalwarka wanda yake kama manta da su ko baka san ma da su ba, sai su rinka zuwa maka, ko kuma abin da kake tunanin za ka yi wato in ka farka, wanda ka ma manta da shi a cikin abin da yake ce ma subconscious, shine yake zuwa ya suranto a gare ka sai kai mafarki. To wannan yana daga cikin wato abin da yake suka sani kenan, ya alamuna zahiran min alhayati dunya, zahiri na rayuwar duniya suka sani, amma abin da ya shafi wato ruhi, rai, da abin da yake samuwa a gare shi yayin da yake cikin jiki da yayin da ya fita daga cikin jiki, lokacin bacci da lokacin mutuwa, wannan ba su san shi ba. Kuma Allah bai ba da wannan ilimin ga kowa ba. Amma ga alamomi nan yanzu, irin abubuwan da mutum yake gani a cikin mafarki wanda ba su da alaƙa da rayuwarka, wanda ba su da alaƙa da abin da ma kake tunani, amma kaga Allah Maɗaukakin sarki ya nuna maka. Ko kuma abu wanda yake zai faru, ba kai ne za ka yi ba, yi za a yi, ka gani a gabanka, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna maka shi a cikin mafarki. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza taqarraba az-zaman la takadu takdhibu ru'ya al-mu'min. Idan zamani ya kusata, wato tashin alkiyama ya kusata a ƙarshen zamani, da wuya mafarkin mumini yayi ƙarya. Wa asdaquhum ru'ya asdaquhum haditha, wanda ya fi su gaskiya wajen mafarki, wanda ya fi su gaskiya wajen zance, wajen magana. Sai ka ga yayi mafarki kuma sai ka gan shi ka falaq subh, kamar yankewan asuba. To wannan duk yana daga cikin abin da yake kamanta mutuwa da bacci. Kamar yadda rai yake tafiya ya shiga cikin malakut, haka lokacin a cikin bacci, to lokacin mutuwa ma haka rai yake tafiya ya shiga cikin, ya zuwa ga inda Allah Maɗaukakin sarki zai sanya shi. In na muminai ne, inna kitabal abrari lafi illiyin. In na mujrimai ne, inna kitabal fujjari lafi sijjin. Allah ya kiyashe mu. To mutuwa tana da bacci yana kama da mutuwa ta wannan nahiya. To sai Allah, wanda Allah ya rubuta a cikin bacci, duk rai da ya bacci Allah ya karɓi ransa, duk wanda ya kwanta bacci. To wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara masa mutuwa, ko wanda ƙaddarar mutuwa ta hau kansa, kamar yadda yake a ƙira'ar waɗansu daga cikin ƙurra, Hamza da Kisa'i, sai na yi a hankali wajen ilmin ƙira'at. Ina Mus'ab yana nan? Na'am, ƙira'ar Hamza da Kisa'i, fa yumsiku allati qudiya alaiha al-maut, wanda aka hukunta aka ƙaddara mutuwa ga waɗannan rayuka. Wato su sai Allah ya riƙe su, ba za su dawo ba. Shi za ka ga an ce mutum ya mutu a baccinsa, ya kwanta jiya jiya muka kwanta da shi, amma aka tashi aka sai karya ƙofa aka yi, ya mutu a bacci. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra, ya saki ɗayar ila ajalin musamma, ba wai ya sake ta ba ne har abada, ya zuwa ga ajali abin ambato. Me ajali abin ambato ɗin nan? Shine alwaqtul madrub li mautiha, lokacin da aka kafa aka rubuta cewa lokacin ne za ta mutu. Duk rai lokacin da ya mutu ba zai ƙetare shi ba. To Allah ta'ala ya ce akwai ayoyi a cikin wannan ga mutane waɗanda suke masu hankali. Wato domin kowa ya san cewa babu wani wanda yake wannan in ba Allah ba. Su kansu kafirai da suke bauta ma gumaka sun san mutuwa ba su ne suke kawo mutuwa ba. Babu wanda yake da ikon ɗaukar rai da sakin rai in ba Allah ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, bisa abin da wato Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'ar da ya koya mana ta kwanciya bacci, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira a cikin Sahihain, ya ce idan ka zo kwanciya to ka kakkaɗe shimfiɗarka da cikin zaninka, gyautanka, wato ka ɗauki gefen gyautanka ka karkaɗe. Fa inna ahadakum la yadri ma khalafahu alai, domin ɗayanku bai san abin da ya zo ya kwanta akan shimfiɗar ba bayan ya tashi. Baka sani ba kunama ce a wajen, ko ɓera ne, ko maciji, To tunda ba fitila ake da shi ba a can, ba irin yanzu ba ne. Su ne fa zaɓin Allah. Amma ka gani, mu nan sai ka ga an ce ai ta rigima da mai aikin gida ba ta je ta miƙar da bedsheet ɗin mai gida ba. Ba ma wai a kakkaɓe shi ba, a miƙar da shi ya zama to a miƙe. To wai wato karama muke da muka fi a wajen Allah da Allah ya mana wannan? Jarabawa ce. Jarabawa ce Allah yake mana, ya gani za mu gode. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce karkaɓe shimfiɗar tasa da gefen zaninsa. Sannan idan ya kwanta, ya kwanta a kwiɓinsa na dama. Sannan ya ce, "Bismika rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'uhu, in amsakta nafsi farhamha, wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin." Ya Ubangiji na, da sunanka nake kwantar da kwiɓina, nake ajiye gefen jikina. Bismika wada'tu janbi wa bika arfa'uhu, kuma da ƙarfinka ne nake tashi. Kaga tawakkali ko? Kaga tawakkali. To, irin wannan wanda yayi wannan, ai kaga maganin ka samu stroke ne cikin bacci. Saboda ka fawwala ma Allah cewa da shi, da sunansa kake kwanciya, da sunansa kuma zaka tashi. Wani daga ya farka daga bacci din ba zai iya tashi ba. Ya samu stroke. Ba baki, ba ma ya kira a zo a tashe shi. Sai dai an ji shiru kawai, sannan a zo a ga halin da yake ciki. To amma sai ka ce da su, da ƙarfinka, wa bika, da kai ne nake ɗaga jikina. In amsakta nafsi farhamha. In ka riƙe raina, to ka ji ƙan ran. Wato in kamar yadda yake cewa, fa yumsiku allati qada alaiha al-maut. To ka ji kanta. A wata riwayar, faghfir laha. To in ma ka haɗa dubiyin ko kuma ka ɗauki riwayar Bukhari farhamha, riwayar Muslim faghfir laha. In kuma ka haɗa dubiyin babu laifi, faghfir laha warhamha. Ka ji kanta, wa in arsaltaha, in kuma ka saki ran ya dawo, fahfazha, ka tsare wannan rai, bima tahfazu bihi ibadaka salihin, da abin da kake tsare bayinka salihai da shi. To wannan, lallai ya kamata mu kiyaye addu'o'in kwanciya suna da yawa. Ko ba cewa ake mutum wai ka zaɓa ba, in za ka yi su gabaki ɗaya duk kai. To wannan dai tana daga cikinsu. Kuma yana da kyau a koya ma yara wannan, ya zamanto tana daga cikin wadda za su rinƙa yi a yayin da za su kwanta, saboda tsari da kuma shiga cikin kariyar Allah. Musamman cewa in ka saki ran, to ka tsare shi da abin da kake tsare bayinka salihai. Domin bayin Allah salihai, Allah yana tsare su, yana tsare addininsu, yana tsare kansu, yana tsare iyalansu, yana tsare dukiyoyinsu. Domin Allah shine waliyin salihai. Wa huwa yatawalla salihin. Allah shine waliyin salihai. Fallahu khairun hafizan wa huwa arhamur rahimin. Allah shine mafi kyan wanda yake wato ba da kariya. To sannan sai Allah ta'ala ya ce, "Amittakhadhu min dunillahi shufa'a." To duk bayan wannan bayanin, to shin sun riƙi waɗansu iyayen giji masu ceto ne ba Allah ba? Qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wa la ya'qilun. Ce ne da su, ko da kuwa sun kasance ba sa mallakar komai kuma ba sa hankalta, wato ba su da ikon wani abu, amma za ku riƙe su akan waɗanda za su yi ceto, kuma ko da ba su da hankali, ba sa ji, ba sa gani, ba sa raddin magana, ba su san ma menene, ba su san menene su ba, ballantana ku za ku riƙe su zamanto masu cetonku. Saboda mushrikai suna cewa suna bauta ma gumaka domin su ne za su cece su a wajen Allah. Su ne za su cece su, wato suna da alfarma kenan a wajen Allah. Domin ceto, wanda yake yin ceto, mai alfarma ne yake ceto. Mai alfarma ne yake ceto. Kamar alal misali, wato an hana maka haƙƙinka, an hana maka haƙƙinka na gratuity.
Kai a retiree ne, an hana maka haƙƙinka na gratuity, sai ka samu wani wanda yake da alfarma wajen gwamna, sai ka ce da Allah ka neman min alfarma a saken min gratuity na. To kaga za ka je ka samu wani mutum ne kawai don kawai kuna sallah tare da shi a sahu ɗaya, ka ce masa je ka wajen gwamna ka neman min alfarma? Wa ma zai ƙyale shi ya shiga wajen gwamna? Amma za ka samu wanda yake da alfarma ne, wanda in ana ganin sa ya je, an san kullum ana ganin su da gwamna, sai a buɗe masa hanya, sai ya je ya ce na zo maka da wane ne, yana neman alfarma, a yi masa. To wannan shi ita ce shafa'a. Shine aka hana, wanda shine aka ce man yashfa'a shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha, wanda yake kyakkyawar ceto yana da lada a cikin wannan abin da aka yi. Wa man yashfa'a shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha, wanda ya mummunan ceto kuma, wato ya hana ai haƙi, to yana da laifi akan wannan. To saboda aiki ne na ihsani da ake samun rabo a wajen Allah, shi yasa ba a karɓan lada akan wannan. Ba a karɓan lada, ba zai wanda ya zo ya ce zan nema maka ceto a baka gratuitin ka, amma in ya fito 10% nawa ne, to wannan ya ci suhut, ya ci haramu. Ai mun karanta a cikin Ahalari ko, wal aklu bis shafa'a, da ci da ceto. To shine kace zaka yi alfarma domin a baka wani abu. Kuma ita alfarma ana son a yi ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam in wani ya zo yana tambayar wani abu, sai ya ce ishfa'u tu'jaru, ku nemi alfarma a baku lada. Wato zai yi, amma saboda son alheri ga bayin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, sai ya ce wa mutane 'yan majalisi, ku yi ceto, ku nemi alfarma, wato ku ce ya Rasulullah ai masa. Kaga in kuka faɗi haka, kun ga ƙyashi akwai? Kun zo kun ce ai masa, kun ga babu ƙyashi. Kun san waɗansu su ba sa so su ga ana kyautata ma, ba sa so su ga ana yin insani. Ba fa su ne za su yi ba, daga aljihunsu za su yi ba. Da Allah ku ƙyale mayata, baya so ya ga ana alheri. Akwai wanda suke su haka suke. Shi ba wani abu zai hana ba, idan aka yi ba wani abu zai rasa ba, ba nasa ba ne, amma baya so ya ga an yi. To cuta ce, cuta ce a cikin zuci, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya yi ma sahabbansa, ya ma 'yan majalisinsa tarbiyya kar wannan cutar ta same su. Idan mutum ya zo ya nemi a yi masa abu, sai ya ce ku yi ceto, sai su ya Rasulallah a yi masa, sai shi kuma ya masa ɗin, ko ba su faɗa ba zai masa. Amma tarbiyya ce. Kuma irin waɗannan abubuwa, irin waɗannan matakai, ba wa'azi ne kawai yake koyar da su ba, da tarbiyya a ɗora mutane akan wannan, a ɗora mutane akan wannan, ka tarbiyyantar da mutanen gidanka akan wannan, ka tarbiyyantar da yaranka akan wannan, don ka saba musu da son a yi alheri da rashin ƙyashi a cikin zukatansu. To wannan shine abin da ya danganci ash-shafa'a, ceto. To Allah madaukakin sarki ya ce qul lillahi shafa'atu jami'a, ce ne ceto ga baki ɗaya na Allah ne. Wato shine babu wani wanda ya isa ya ceto a wajen Allah sai da izininsa. Ceto na Allah ne. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Wane ne wanda zai yi ceto a wajen Allah in ba da izininsa ba? Yace kuma wala yashfa'una illa liman irtada. Ba sa yin ceto su mala'iku da suke ibadun mukramun, la yashfa'una illa liman irtada. Ba sa yin ceto sai ga wanda Allah ya yarda da shi. Yace wa kam min malakin fis samawati wal ard la tughni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Da yawa mala'ika a sammai cetonsu baya wadatarwa a wajen Allah da komai sai bayan Allah ya yi izini ga wanda ya so kuma ya yarda da shi. Saboda haka shi Allah jalla wa'ala shine zai ce wane ka yi ceto, wane ka ceci wane. Ba wai kai ne za ka je ka yi gaba gaɗi ka ce a bani ceton wani, kamar yadda za ka yi ta jin irin labarurrukan tatsuniyoyi da suke kawowa na waɗanda na shehunnai. Akwai wanda ma za a ce wato an je an ɗauki rayukan mutane da mala'ika ya tafi da burgamin rayukan sama, ya je ya ƙwace burgamin, ya jeho, ya zazzage duk wanda ya mutu a wannan ranar sai da ya tashi.
To amma shi aka yi mutu, ya aka yi mutu shi?
Amma kuma shi aka yi mutu.
Shi ne yin haka ya mutu. Ya bai ce ma mala'ikan ya dawo masa da nasa ba? To irin waɗannan tatsuniyoyin ake gaggaya wa mutane, a tatsuniya wadda take ba ta da asasi a cikin Alkur'ani da Sunna. Amma kaga da karanta Alkur'ani za ka karanta wannan ayar ai. Qul lillahi shafa'atu jami'a. Yabo ga ceto ga baki ɗaya na Allah ne. Lahu mulku samawati wal ard. Mulkin sammai da ƙasa nasa ne. Shine mai mallaka. Su ko waɗanda ake nema su ceto, awalau kanu la yamlikuna shay'an, ba sa mallakar komai, to shi ko Allah shine yake da mulkin sammai da ƙasa. Thumma ilaihi turja'un, sannan ya zuwa gare shi za a mayar da ku ranar alkiyama. Mun karanta wa idza dhukira Allah.
An karanta.
To sannan Allah ya ce wa idza dhukira Allah wahda, idan kuma aka ambaci Allah shi shi kadai.
Ba karanta
ba karanta ba, karanta an rama. Wa idza dhukira Allah.
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce wa idza dhukira Allahu wahda, idan aka ambaci Allah shi kadai, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, sai zukatan waɗanda yake ba sa imani da lahira su yankwane, su takura. Ya za a ce Allah shi kadai? Wa idza dhukira alladhina min duni, idan kuma aka ambaci waɗanda ba shi ba, wato su ne gumaka, wato waɗanda ake aza su a matsayin abokan tarayya ga Allah, idahum yastabshirun, sai ga su suna farin ciki. Wato saboda ba sa son tauhidi, saboda ba sa son Allah, ba sa son a ce Allah kaɗai, sai an haɗa da wani Allah, sannan sai su ji daɗi saboda ba su kaɗaita Allah ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce ne, innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna a inna latariku alihatina bi sha'irin majnun. Idan aka ce wato su sun kasance ranar alkiyama, wato bayan da Allah ya faɗi yadda makomarsu za ta kasance, innakum ladha'iqul azabil alim wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun illa ibadallahi almukhlasin. Allah ya lokacin da za a gaya musu wannan, saboda sun kasance idza qila lahum, in aka ce da su la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, yastakbirun, sai su rinka girman kai. Aja'al al-alihata ilahan wahida, duk iyayen giji ya sanya su su zamanto ubangiji ɗaya kawai. Inna hadha la shay'un yurad, wannan wata makarkashiya ake yi, ana da wata manufa akan wannan. To haka nan ɗabi'ar kafirai take da mushrikai. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Akwai waɗanda daga cikin mutane suka riƙi kinnai, kishiyoyi ga Allah, suke son su kamar yanda ake son, kamar yanda mu'minai suke son Allah. To su sun saboda rashin ganin girman Allah, in aka ce musu Allah kaɗai, sai zuciyar ta takura, ta takura, saboda sun san ba su da hujja a wajen Allah, saboda sun san laisu ala shay, ba su da wani makami, ba su da wani abu a wajen Allah, shi yasa ba sa so a ce Allah kawai.
Amma da za a ambaci waɗanda ake bauta ma ba Allah ba, da za a kawo abubuwan shirka, to a lokacin nan sai ka ji suna farin ciki, suna cewa haba, ai wannan shine, saboda sun ga iyayensu da kakanninsu a haka suke. Domin idan aka tabbatar da tauhidi zai nuna kan cewar waɗanda suke ba akan tauhidi ba sun halaka. To su kuma ta yaya za a ce iyaye da kakanni sun halaka? Saboda haka sai an ɗan faɗi wani abu wanda yake za su ga kan cewar shirkar dai da suke yi tana da ɗan wata kafa, istighatha da suke, su je suna roƙon wani Allah, su je kabari suna roƙon wani Allah ba Allah ba, so suke a samo musu wani nassi wanda zai nuna kan cewa tana da bigire. Amma a ce musu ba a roƙon wani waliyi, ba a roƙon wani malami, ba a roƙon wani mala'ika, ba a roƙon annabi wani abu sai Allah kaɗai, to wannan sai ya sa su takura. Amma da za a kawo wani abu wanda yake nuna kan cewa ai wasu ma su ma suna da wata fada a wajen Allah. To inda zaka ji suna cewa wai idan ka je ka ziyarci kabarin waliyi, ka je ka shimfiɗa buƙatunka gare shi, to ka haɗa shi da aiki. Dan daga ka tafi to haka fa zai tashi ya rinƙa yi kenan, sai ya ga an biya maka buƙatun nan naka. Wanda yake cikin kabari, wanda yake cikin kabari, wannan fa ba wai tatsuniya bace, a'a, abin da suke gaya wa mabiyansu kenan. To wannan ayar bata hau kansu ba. Da za a ce Allah ne kawai, me za ka je in ka je kabarin bawan Allah, ka je ka yi masa sallama, ka noka masa gafara Allah, ka faɗa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Aisha ta tambaye shi, idan na je makabarta me zan ce? Yace ki ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun, yarhamullahu almustaqdimina minna wal mustaakhirin, nas'alullaha lana wa lakum al'afiya. Abin da ya koya mata kenan. To yanzu akwai abin da ya fi tarbiyya irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ma wanda ya fi so a cikin mutane? Yace ga abin da zaki ce, to amma sai kai ka kawo taka shari'a, ka ce in ka je ka shimfiɗa buƙatunka, ka haɗa shi da aiki. Waye ce ka je ka sa shi wannan aiki? To yayin da suka yi wannan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da zai ɗebe masa damuwa akan ƙiyayyar da kafirai suke yi ma tauhidi, yadda in an ambaci tauhidi zukatan suke yaƙunewa. Sai Allah ya ce qulillahumma, ka ce ya Allah, fatiras samawati wal ard, maƙagin halittar sammai da ƙasai, anta alimal ghaibi wash shahada, masanin fake da bayyane, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, kai ne za ka yi hukunci tsakanin bayinka a cikin abin da suka kasance suna sassaɓawa. Wato ka dogara da ilimi, kai kirarin ban girma ga Allah. Sai Allah ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sanar da shi sunaye da zai kira Allah da shi a makami irin wannan, wanda zai kwantar da hankalinsa a kan kiyayyen mushrikai ga tauhidi da kiyayyen mushrikai ga Allah. Allahn da yake so, Allahn nasa da ake ki ake yin wannan. To abin da zai maka magani ya nutsar da zuciyarka, kai kirari ga Allah. Ka ce ya Allah mai ƙagen halittar sammai da ƙasa. Alfatir shine wanda ya yi halitta ba tare da ya kwafa daga wani waje ba. Akwai wata saman da Allah ya gano ya zo yake yi wannan? Akwai wata ƙasan wadda ta yi kama da wannan, wadda ita ce Allah ya gano ya zo yake yin wannan? Akwai waɗansu halittun da suke cikin ƙasa wanda su ne Allah ya kwafo ya zo ya yi wannan? Dukkan halittar tasa ce, shi ya ƙage ta. Kuma masanin fake da masanin sarari. Abinda kai kanka ma ka ɓoye ma kanka, kai kanka ka ɓoye ma kanka, ya ɗarsu a zuciyarka fa. Ka yi tunanin, ka ce, a ni ban yi tunanin ba, kake gaya ma kanka. Allah ya sani. Kun san ɗan adam yana ruɗin kansa da wannan ko? Eh, a ai ni ban ce haka ba. Bayan ka yi niyyar sharri, wai amma dan ka nutsar da zuciyar cewa ba sharri ba ce, ya ce, a kai baka faɗa ba. Tuni Allah ya sani. To shine al-ghaib, dukkan abin da ya faku wanda ba wanda ya san shi sai Allah. Wa shahada, da abin da yake kuma a bayyane.
Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layl wa saribun bin nahar. Da wanda yake shiga cikin dare ya ɓoye kansa da kuma wanda yake aiki da rana, duk wajen Allah ɗaya ne. Ba wai mu kaga abin da yake ya ɓuya ai sai ka, abin da yake a ɓoye cikin dare ai sai ka haskaka fitila da torchlight sannan zaka gani, ko ba haka ba? To shi Allah abin da yake a ɓoye ɗin a cikin duhu da wanda yake a bayyane duk ɗaya ne, sawa'un minkum, duk ɗaya ne a wajen Allah. To Allah ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kirari gare shi da wannan. Anta tahkumu baina ibadika, kuma kai ne zaka yi hukunci tsakanin bayinka. Kaga akwai fawwala al'amari wanda zaka hutar da al'amari, ka ce ka mayar da al'amarin zuwa ga Allah, shine zai hukunci. Wannan ya nuna kan cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tabbaci akan cewa shine akan daidai, domin an ce ya faɗa. Inda hukuncin ba zai zamanto a kansa ba, ai ba zai faɗa ba, ba za a ce masa ya faɗa ba, saboda ya san hukuncin ga salihinsa ne. To wannan umarni na Allah ga manzansa sallallahu alaihi wasallam shi ya kasance yana aiki da shi a wajen sallar dare, kamar yadda ya zo daga hadisin Abu Salama bin Abdurrahman ibn Auf, ya tambayi Aisha radiyallahu anha, ya ce a cikin Sahih Muslim, ya ce ya Ummul mu'minin, bima kana yaftatihu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatahu bil layl? Da menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake buɗe sallarsa cikin dare? Wato du'aul istifta da yake yi a sallar dare, da me yake buɗewa? Tace yana cewa Allahumma rabba Jibra'ila wa Mika'ila wa Israfil, fatiras samawati wal ard, alimal ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idhnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Yana cikin Sahih Muslim. Masu sallar tarawih da sallar tahajjud a koyi wannan addu'a. Ba mai tsawon bace kamar ta Ibn Abbas ko kamar ta Sayyidina Ali, duk da ana ya kamata mutum ya gwarma ya gauraya. Ba kuma wai in aka yi a raka'a ta farko, biyun farko, shikenan sauran raka'o'in ba za ka yi du'a'ul istifta ba. Kowace raka'a za ka yi mata du'a'ul istifta ɗinta, kowace raka'a biyu in ka buɗe, ba ɗaya ake ga dukkaninsu ba. Ma'anar wannan addu'a shine, ya Allah Ubangijin Jibril da Mika'il da Israfil, manyan mala'ikun nan guda uku. Jibril mai saukar da wahayi ga annabawa, Mika'il wanda aka wakilta shi da arzikin bayi, Israfil wanda zai hura a cikin ƙaho, wanda in ya hura hatta Jibrilu sai ya mutu. Shine na ƙarshe da Allah zai ce masa, kai ma Israfil ka mutu. Amma hatta Jibril da Mika'il bayan Israfil za su bar, kafin Israfil sai sun mutu sun bar Israfil. To ya yabe shi da wannan fatirar samawati wal ard, ya karanta wannan ayoyin abubuwa sifan nan guda uku: fatirar samawati wal ard, alimal ghaibi wash shahada, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. To sannan ya ce ihdini, ka shiryar da ni, limakhtulifa fihi min al haqq bi idhnik, ga abin da aka yi saɓani a tsakan na daga gaskiya da izininka, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim, kai ne kaɗai kake shiryar da wanda ka so ya zuwa ga tafarki madaidaici. Kuma haka Sayyidina Abubakar, a wannan tabi'in, na manta sunansa, da ya zo wajen Abdullahi bin Amr bin al-As, hadisin yana cikin Sunan Tirmidhi da Musnad al-Imam Ahmad, ya ce ma Abdullahi bin Amr bin al-As, gaya min wani abu da ka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya miƙa masa wata takarda, ya ce wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi Umar ya yi min shifta na rubuta. Ya ce wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta min, ma'ana ya min shifta na rubuta, dan shine duk abin da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake rubutawa. Saboda haka masu ƙaryata hadisi ala ragmi anfikum, rubutu yayi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun zamanin sa ake rubutu. Abdullahi bin Amr bin al-As, Abu Hurairah yana cewa ba wanda ya fi ni yawan hadisai wajen sahabbai sai Abdullahi bin Amr bin al-As, domin ya kasance yana rubutu, ni ko bana rubutu. To abin da ya rubuta shine Abubakar radiyallahu anhu ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, Gaya min abin da zan rinka faɗa da safe da daddare, da safe da yamma. Yace ka ce Allahumma fatiras samawati wal ard, alimal ghaibi wash shahada, la ilaha illa anta, rabb kulli shay'in wa malika, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa shirkihi wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajurruhu ila muslim. Yace ka faɗa da safe, ka faɗa da yamma, kuma ka faɗa in ka zo kwanciya. To haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki waɗannan daga waɗannan lafuzza masu albarka da Allah ya ce masa ka faɗa. Shi yasa Nana Aisha take cewa ɗabi'arsa Alƙur'ani, duk abin da Alƙur'ani ya ce ya yi haka za ka gani. Ka duba yadda ya aiwatar da wannan ayar a cikin rayuwarsa da cikin rayuwar sahabbansa salawatullahi wa salamuhu alaihi wa radiyallahu anhu. To sannan Allah ya ce walau سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.
Ai abin da ya yawa.
Sai gobe. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا، وأم بالخير بلاد المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا بشر وسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم كف عنا بأس الذين كفروا، أنت أشد بأسا وأشد تنكيلا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.